Saboda haka nan ka tashi ka je ba tare da an daidaita ba, wala kuskure ne. A irin wannan ai wanda ya taɓa zuwa Kaduna kan za su yi muƙabala da wani malami. Kun san matsalar ai ba ta wuce na jin 'yan shekaru kaɗan ɗin nan ba, ko shekara 2 ne ko wani matsalar ta faru, ta dinga yawo a social media. Ya je ba su daidaita da malamin ba akan abin da za a tattauna da wurin da komai. Ƙarshe ƙoƙarin dukansa aka yi, shi da bakinsa yake ba ce 'yan sanda ne suka ƙwace shi, littafansa ma sai ya ce wasu sun abin. Amma duk wannan kai bai maka zada maka darasi ban, kai mai hankali ne, bai zama maka darasi ba. Ka tashi ka je wata jiha ba daidaita ba, kuma ka je cikin jihan kana kiransu da waɗancan 'yan iska, tsinannu, la'anannu. Haba malam, haba malam, haba. Wani da'awa ce wannan? Wace irin da'awa ce? Kuma 'yan uwanka ne da kake iddiyan sunna, su ma suna ce Ahlus sunna. Me fa'idan cikin wannan? Ka bi mutum har gida kana ce masa tsinanne, maƙaryaci, la'ananne. Irin waɗannan alfaz legaliza, waɗannan kalmomi masu sauri haka ne. Sai sa muƙabalan ko an je ba za ta yi ba, faɗa za a yi. Kuma an ka dubi.